Alaikum warahmatullah. Yan uwa, ga mu ɗauke da wata sabuwar bidiyo na yadda za ka samu mahaukatan kuɗaɗe ta wannan sabuwar website ɗin. So wannan website ne wanda za a buƙaci ka sanya USDT ko kuma TRX, ka yi deposit, ka yi investment, a duk sati a dinga ƙara maka wani abu. Idan baka san yadda ake siyan TRX ko kuma USDT ta hanyar amfani da wato ainihin kuɗinka na Najeriya, wato Naira, za mu ajiye link a description yadda za ka je ka siya ta hanyar Binance. Binance ɗin ma za mu ajiye link ɗin ta yadda za ka yi verifying ɗin Binance naka, ka je ka siyo ta cikin Binance ɗin simply. Firstly, idan kana da buƙatan yanzu nan haka ka siya wato ainihin USDT, ka yi amfani da wannan link ɗin da yake a description. So wannan za ka samu kuɗaɗe masu matuƙar yawa ta hanyar wannan hanyar idan dai ka nutsu kuma ka kalli yadda ake yin amfani da wannan website ɗin. Farko ka fara downloading ɗin wannan bidiyo ɗin, ko kuma ka tsaya ka nutsu ka kalle shi daga farko har ƙarshe domin ka fahimci yadda duk ake yi. So da farko ka sani da cewa wannan website ne wanda za a baka kusan 10% na abin da ka sanya. Alal misali, ka sanya 6,000, so a kullum za a dinga ƙara maka at least ₦800. Ok, bayan ka shigo cikin wannan link ɗin da yake a description, ka kalli nan ya ce ka sa username. Ana so ka sa password ne da kuma username. Ba ku kalli na sa username as Umar 2022, sai ka sa naka. A nan gurin goma wajen invitation code, akwai wani invitation code ɗin da dole sai ka yi copy nashi. Bayan ka sa da email naka, kawai zai kawo ka daidai nan gurin. Zaka zai ce ka yi login, sai ka yi login kamar haka. Ok, bayan ka sa email naka da sauransu kenan, to sai ka yi login cikin application ɗin. Ok, bari mu shiga. Ok, da zaran ka shiga, kawai zai nuna maka daidai nan gurin, zai dinga ma introducing ɗin yadda ake samun alheri a ciki. Haka kalli cewa a nan gurin akwai animals, akwai kuma chickens da sauransu daga ciki. Kana shiga zaka kula da daidai nan zaka kalli akwai chickens, akwai cow, akwai kuma horse. So kowanne daga cikinsu akwai yanayin kuɗinsa kuma yanayin bambancinsa. Kamar yadda muka sani cewa shanu idan ka siye shi ka haɗa shi da wato shanu mace, za su haifu su fada ‘ya'ya ko kuma su ba da riba. Hakan nan rago. To wannan abun haka yake, hakan nan wato kaza. So a yanda na yi refresh, ga nan ma abin da na samu yana da ma matuƙar yawa, ashe ya kai $5 ma. So da kuma point wato 27, 25 kai. Ga nan wannan abin da na sa kenan a cikinsa. So idan kana so kai ma ka sanya, ko kuma mu ce ka sanya cikin wannan abin, so abin da ya kamata ka kula, ya kamata ka kula da cewa wannan guraren akwai horse, akwai kuma cows, akwai kuma pig a gurin. So bayan ka kula da shi kuma, shine abin da ya kamata ka yi shine ka zo kana idan kana so ka yi deposit, a daidai nan gurin akwai alamar plus a nan, sai ka danna daidai kan wannan plus ɗin. So za ka kalli ya nuna maka daidai nan gurin ana iya yin deposit ɗin wato USDT ne a cikinsa. So sai ka yi copy ɗin wannan address ɗin. Bayan ka yi copy ɗin address ɗin, sai ka je ka wannan abun nan. Za ka iya sa daga dala 1, 2, 3 ko kuma 4, duk za ka iya sawa a cikinsa kamar haka. So bari mu je mu sanya. Ok, bayan na shigo za ku kalli cewa gashi nan ina da USDT guda 11, sai in danna kan send. So a yanda na danna kan send, zai danna sa wannan address ɗin, sai in sako. Duk da cewa yanzu kawai ina ɗan nuna muku yanda abin yake ne, ba wai wato ainihin deposit ɗin kawai zan yi dai deposit ɗin kawai tunda na riga da na yi, amma na dai kawai zan gashi nan zan sa 7. So na sa 7, guda bakwai kenan zan sa. To sai in danna daidai kan wannan continue kamar haka. So sai in yi confirm. So a yanzu nan haka guda bakwai zai tafi cikin wancan website ɗin ko kuma wannan application ɗin kamar haka. So za ka iya zuwa Binance ka siya, ko kuma ka nemi wani ɗan crypto ya siyar maka USDT, sai ka zo ka sanya shi a nan. TRX ma ana iya sanyawa. So ok, bari ya wuce. Ok, za ku kalli gashi nan na tura wannan guda bakwai ɗin kawai. A yayin da ka tura, sai ka dawo baya, sai ka dawo daidai cikin wannan website ɗin, sai ka koma wato kan wannan website ɗin. Ok, ina yake website ɗin? Gashi nan. To sai mu shiga kan shi kamar haka. So muna shiga, sai mu danna kan deposit recharge completed kamar haka. Ok, idan wa da zaran ka dawo, sai ka danna daidai kan recharge completed a nan gurin. A yayin da ka danna, kawai za ka kalli ya nuna cewa submitted success da mai sauransu. Sai kawai a nan gurin za ka kula gashi nan ina da guda shida ne, za ka kalli da point 25. To amma na ina yin refresh tunda na ƙaro guda ba ƙaru kenan ko. To bari mu yi nan mu kalli wata.
Ok, so a yanzu nan abin da ya kamata ka sani shine za ka kalli cewa gashi nan tunda na ƙaro guda bakwai ya zama 17. So yanzu nan kawai zan iya siyan a nan gurin wani dabba daga nan gurin. So alal misali, ga nan wani kaza nan, ita already duk da ma na siye ta, za ka kalli cewa gashi nan akwai. To alal misali, zan siya wannan cow ɗin, wato shanu. To sai in danna daidai kan wannan shanu ɗin kamar haka. Kana danna daidai kan wannan shanun, so za ka kalli cewa gashi nan akwai yanayin yanda ake siyan sa. So idan kana so ka siya wannan shanu ɗin, to za ka danna daidai kan buy ɗin nan ne kamar haka. Sai ka danna a nan gurin. So zai faɗi nawa, guda nawa kake so shanun. Sai in ce one kenan, sai in danna kan OK a nan gurin. Idan dai balance naka ya kai na siyan wannan shanu ɗin, za ka kalli ya ce maka sassa, za ka kalli ya ce price is less kenan. So bari mu siya ko wato wani kaza ne. Ok dan uwa, idan kana so ka siya kazan nan, kawai za ka danna daidai kanta ne kamar haka. So duk da cewa gashi nan ni na siye ta, na already na riga da na siye ta. So amma na ya kamata ku san yadda ake siyan ta. Za ka kalli ina da quantity kwara ɗaya nan, kwara ɗaya ne kacal. Za ka kalli a nan gurin sun ce $1 ne kowane guda ɗaya. Sai in ka danna kan buy ɗin nan, sai ka rubuta guda nawa kake so. Alal misali, ina son guda uku, sai in danna kan 3, sai in danna kan OK kamar haka. Za su zari $3 a cikin wannan dala ɗin da nake da shi. So za su ƙara mani wannan kaza ɗin, ya zamto za ka kalli sun zabge $3. To idan kana son kuma ka wani yanzu nan haka kaza na siya, idan ina so in siya zakara, za ka kalli nan gurin inda aka rubuta shop nan, sai ka danna shi, ga nan zakara a nan gurin. Shi zakaran wannan a $5 ne. To sai ka zo ka nan gurin, ina da guda ɗaya ma, za ka kalli a nan guda ɗaya, wannan guda ɗaya. To sai in danna kan buy a nan gurin. So za ka kalli sun ce "OK, are you sure you want to buy?" To yayin danna kan OK kamar haka. So bayan na danna OK, yanzu successfully na siya zakara da kuma kaza, ga su nan guda biyu. So yanzu kuma abin da ya kamata ka sani shine yadda ake, za ka kalli ya ragu wannan wato ainihin balance ɗin nawa kenan, ba kamar da ba. So idan ka shigo wajen guide ɗin nan, za ka kalli waje ne inda za a yi guiding naka, wato ka siya, ka yi wani abu.
Ok, a yayin da ka danna wani guri inda aka rubuta wheel a nan gurin, so wannan guri ne inda za ka dinga samun points kana kaɗa yin wato ainihin lucky wheel. So wannan a taƙaice ana samun alheri sosai. Za ka kalli akwai nothing, akwai chickens, akwai wato nothing, akwai USDT, har 50 USDT za ka iya samu ta wannan guri na lucky wheel. Ok dan uwa, idan ka kula da ƙasa ƙasan nan gurin, za ka kalli cewa akwai wani point da za ka iya na 1 UT 100 point, 100 point 1 USDT ne. So wannan kyautar a kullum suke ba da, sama da sati ɗaya duk za a baka. Idan ka zo ka wajen lucky wheel, za ka zo ka a nan gurin akwai wani daidai go, kana danna shi zai kaɗa ka ga go ɗin.
So a yanzu na abin da ya kamata ka idan ka sauko wajen more ɗin nan kuma, waje ne inda wato za abubuwa ƙwara team da sauran order. To idan kana so ka yi withdraw, za a yayin da kake so ka yi withdraw, idan ka kula wannan daidai wannan kuɗin da ka gani, to shine wanda muke da daman yin withdraw, amma na wannan kuɗin da ba mu kashe ba ne. So a yanda kake so ka yi withdraw, akwai alamar withdraw a nan gurin, sai ka danna daidai kan withdraw ɗin. Ok, a yayin da ya turo maka nan gurin, bayan ka sa balance, na sa balance guda biyar nake so in cire. A nan gurin akwai choose wallet, sai ka danna daidai kan choose wallet ɗin kamar haka. To sai ka danna ƙasan nan, to na ƙasan nan za ka ɗauka inda kuma wannan, sai ka danna kan done. To sai ka danna kan alamar withdraw kamar haka. So a yadda ka danna kan withdrawal, zai kai ka inda za ka sa contract address ko kuma wace address naka na withdrawal. Ok ɗan uwa, a yanzu nan already ya riga da ya yi success. So wannan wallet ɗin da muka zaba shine wallet namu wani yin withdrawal. Ok, wani lokaci ma instantly ne kawai zai shiga, wani lokacin kuma za ka kalli zai ɗan daɗe. Bari mu shiga mu duba wallet ɗin. So a yayin da dai kawai ka ɗauko ka tabbatar address naka kasa, za ka kalli har ma ya shigo, gashi nan minus 5. To a yanzu nan ai ɗazu 4 ne, yanzu kuma ka gari ya zama 9. So instantly ne.